Babbar magana, ana shirin haramta sana'ar a daidaita sahu a jihar Kano.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Hukumar Karota ta jihar Kano ta bayyana cewa akwai yiwuwar haramta sana'ar a daidaita sahu a jihar. Shugaban hukumar, Dr. Baffa Babba Dan Agundi, ya ce zuwa yanzu ba za su iya yanke hukunci kan lamarin ba, amma dai jami'an tsaro na kan gudanar da bincike. Ya ce da zarar sun kammala za su tattaro bayanai, inda su kuma za su sake dubawa domin yanke hukuncin da ya dace.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Shugaban hukumar Karota na jihar Kano, Dr. Baffa Babba Dan Agundi, ya bayyana cewa akwai yiwuwar dakatar da ci gaba da sana'ar a daidaita sahu a faɗin jihar. Sai dai kuma Dan Agundi, wanda ya kasance tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, ya ce zuwa yanzu ba za su iya cewa komai ba akan sana'ar a daidaita sahun, sana'ar da matasan jihar Kano suka yi wa tururuwa wajen gudanar da ita. Ya bayyana cewa jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da aiki tare da yin bincike, da zarar sun kammala kuma za su tattaro musu bayanan da aka tace kan lamarin, sannan kuma su sake dubawa domin zartar da hukuncin da ya dace, wanda zai kasance ci gaba da aiwatar da sana'ar ko kuma dakatar da ita kwata-kwata a jihar. Shugaban ƙungiyar Karotan ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a ranar Litinin. Honorable Dan Agundi ya ce da zarar jami'an tsaro sun gama tantance wannan al'amari za su bayyana shi ga al'umma, amma dai yanzu ba zai yi saurin cewa komai ba akan lamarin saboda kada ya yi riga malam masallaci. Haka zalika kowanne irin mataki wannan hukumar ta Karota za ta ɗauka akan wannan sana'a ta adaidaita sahu da kuma sauran abubuwan da hukumar take da hurumi a kai waɗanda doka ta sahale mata, sai nan gaba kaɗan za a ji matsayinta a kai, domin duk abin da zai kawo ci gaban Kano ta fuskar tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali shine abin da wannan hukumar za ta baiwa fifiko ba tare da tsoro ko shakkar wani abu ba, in ji Dan Agundi.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya.